Yanzu ana yaƙi fa, yanzu aka satin ga duka ana rigima fa, rigima kan tasbihi da yasu ko da tarbi. Tarbin na wasu mutane daban, na wasu mutane daban. Yanzu aka ba tarbin yayi masayi har yana yakan sunna. Tarbi yayi masayi har ana fada, ana mai fada. Tarbin akwai lada ba lada, shari'a ne ba shari'a ba ne. Sabai sun tabai, sabai over 140,000, ba mutum guda da yake da carbi. Akwai hadisi guda ko kan carbi ba shi. Ya sufa duba sabon manzala suka ce akwai wani sahabi da ya ce annan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama amarahunna an yura'ina bit takbir wat taqdis wat tahlil wa an ya'qidna bil anamil. Manzala ya ce man sahabbai, an ce wai mata ne, manzala ya ce ya nisa, ya ku tattaran mata, ka ku yi wasa da Allahu akbar, ka ku yi wasa da subhanallah, ka ku yi wasa da la ilaha illallah. Wurin yin kuma zan ba ku yanda za ku yi. Suka ce manzo Allah ya zamu? Ya ce ku yi da yasu, ku yi da yasu. Sabai suka ce manzo Allah ya zamu yi da yasu? Ya ce fa innahunna mas'ulatun mustantaqat. Manzo Allah ya ce in za ku yi tasbihin nan, ni kuma zan gwada muku ya za ku yi, domin ni na fi ku sanin sauƙi, na fi ku wayo, na fi ku hankali, na fi ku sanin addini, sannan zan ba ku hanyar da za ku yi abin cikin sauƙi. Suka ce manzo Allah ya za yi? Ya ce ku yi da yasun kunga, saboda mas'ulatun, ranar tashin alkiyama Allah ya yi ma yasun tambaya, ya sana an mai tambaya, kuma an muku tambaya. Manzo Allah musu tambaya, tambaya to ya da su yi jawabi? Manzo Allah ce mustantaqat, sun yi magana kuma.
Allahu Akbar.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم، الله أكبر، وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Manzo Allah ce ku yi da yasu, kun ga yasun ga, kun ga yasun ga mas'ulat, Allah ya tambaye ku abinda kuka yi da su, ya tambaye yasun. Shi yasa ni Anas, Allah ya ce ya san Anas, koro min me Anas yayi. In zan ce a ya sana shi, Allah ya rufe bakin ya san ya fara magana. Shi yasa manzo Allah ce ku yi da yasun ga, kun ga yasun ga, ku yi mas'ulat. In an ce mas'ulat, an tambaye su.